Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, huɗubar mu a yau ya taƙaita ne akan wato wasu fa'idodi da ake samu a aikin hajji, wanda ko mutum ya je ko bai je ba, wa'annan fa'idodin ya kamata ya san su ya more su. Idan mun duba da kyau cikin abin da mahajjata suke yawan ambatawa suna cikin ihrami shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, wanda wato shi'ar ne na wato tauhidi, bayyana tauhidi, bayyana kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala. Shi shi kaɗai yake, babu abokin tarayya a tare. Allah bai taɓa yarda da shirka ba. Shi sa duk inda mahajjaci ya shiga yana tuna ma kansa, yana tuna ma ƴan uwansa, yana gaya ma duniya gaba ɗaya cewa shi musulmi baya shirka, ba kuma zai shirka. Kuma wannan manhaj na rashin shirkan wanda ya je aikin haji manhaja ne dukkan annabawa gaba ɗayan. Ba wani annabi face ya faɗi mutanensa cewa kul aka haɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da wani. Shi sa tun daga wajen niyya na umra ko na haji zaka ce labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma haji, ka ci gaba da labbaika na nuna kaɗaita Allah a can cikin zuci a bayyane a gaya wa kowa a duniya. Shi sa haji ana cika shi ne domin Allah kaɗai da umra. Wa atimmul hajja wal umra lillah. Saboda kan duk mai niyya ya gyara niyyarsa ta zanto don Allah. Duk wanda ya wani niyya ba don Allah ba ya rusa aikin. Kuma wannan gaba da mahajjata ke bayyana shine gaban da abin Allah Tabaraka wa ta'ala ke son mu dinga bayyanawa. Mu tsayo akan tauhidi, duk wani abu da zai haɗa ka da shirka ka nisance shi. Wannan darasi ne babba a aikin haji, wanda suka je da wanda ba je ba ɗauki wannan darasi na inganta imani da nisantan duk wani abin da ake so shirka. Shine saƙon da aka ba dukkan annabawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut. A nisanci duk wani abun da kisha ne ga Allah, a tsaya akan tauhidi kaɗai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yafi kowa, bal shi ne mafi cancanta, bal ba wani mai cancanta a bauta masa idan ba Allah. Abu na biyu shine yawan ambaton Allah, yawan zikiri. Za ga mahajjata idan sun je yawanci duk za ka ji umarni na zikiri ne. Idan sun baro Arfa zikiri ne, in sun kama hanyar Muzdalifa zikiri ne, idan sun gangaro daga Muzdalifa za su je zikiri ne, duka ambatan Allah. Uwa uba idan sun hau kan Safa ambatan Allah ne. Idan suna kan Marwa kazalika. Idan an zo uwa uba Arafa, mafi girman kalma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗi da annabawa wanda suka gabace shi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay. Wannan shine abin da mahajjata suke faɗi a Arafa mafi girma, mafi tsada, wanda mu ma a gida za mu faɗi da bar ba. Yawan ambatan Allah, ana wa mahajjata tarbiyya na cewa harshen su ya zanto jiƙaƙƙe, ya jiƙa da yawan ambatan Allah, a ko'ina ambatan Allah. Abu na uku, bin sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aikin haji. Za ga duk saɓanin mu idan mutum ya je aikin haji bai isa ana zagayawa ta hagu ya ce shi ta zama zai ba. Ba ka taɓa ganin wani mahajjaci ko daga ina ne, za ga inda kowa ke bi, za ga duk musulmai nan suke bi. Ana bin sunnar Rasulullahi. Babu wanda zai ce maka guda tara zai ko 11, kowa bakwai zai zaga, sai dai wanda ya kuskure. Sunnar Rasulullahi. Idan an je Safa, kowa da Safa zai fara ba da Marwa ba. Sa'annan kowa zai gangara zuwa Marwa, ba wanda zai ce a'a shi ba zai yi ba. Sa'annan za ka samu kowa bakwai zai yi, babu wanda zai 10 kaza, a'a. Ana bin mai ne sunnar Rasulullahi sallallahu. Za a je Muna ran fita, za a je Arfa ran da aka ce a je ran tara, za a bar Arfa Duka ana bin tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa kuzu anni manasikaku, ku riƙa daga gare ni aikin haji ba daga wani na ba. To me yasa idan an dawo sai a wargaje, sai kowa ya kama bin son zuciya, a ce ga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aikata, mutum ya ce a ba haka ne. Me yasa? Abu na huɗu cikin darussa masu girma a aikin haji, kiyaye lokaci. Sai ka samu bature ya fi mu kiyaye lokaci. Da zaran kana kiyaye lokaci, a ce wani kamar bature. Wawa, ai turawa a wajen mutum koya, mu ne mu aka tsora wa kiyaye lokaci. Idan ka je aikin haji, idan baka je Arfa ba a lokacin baka da Arfa. Ka sha wahalan banza. Ashe an ma tarbiyyar lokaci. Lokacin kana Muna, kana Muna, kana Arfa, kana Arfa, kana Muzdalifa, kana Muzdalifa, kana wajen jifa, kana wajen yanka, kana wajen aski, kana wajen tsawafi, duka lokaci ne baka isa ka canza shi ba. Me yasa zaka je kai wannan tarbiyyar gabaki ɗaya sannan ka dawo kana wasa da lokaci? Me yasa kullun sau biyar Allah ta'ala zai ce maza a taru a masallaci a yi sallah a jam'i a lokaci, sa'annan musulmi ya dinga wasa da lokaci? Har wani mai jan hanci ya ce maka wai wai kai zan lokaci. Lokaci ita ce rayuwarka. Kowa an ɗiba wasu lokaci ba wanda za a ƙarawa. Sa in ka ga dama ka kula, in ka ga dama kar ka tsare, kai ne za ka yi nadaman lokaci. Lokaci ba zai jira ka ba. Hajji na karantar da wannan a aikace. Idan ka je ko za ga mahajjaci kowa da tsoho da tsohuwa da wanda ma bai san kowa ba, za ga ana ƙoƙarin a taimaka mai ya tsare lokaci domin idan ya tsallake inda ake so bayi da aiki. Sa'annan haji yana koyar da tsari. Tsari. Mu ya kamata mu fi kowa a duniya tsari musulmai. Tsari na gidajenmu, tsari na masana'antunmu, gonakinmu, kasuwanninmu, mu ya kamata fi kowa tsari saboda mu Allah ta'ala ya karantar da mu ƙarin tsari a aikin haji. Za ga baki ɗaya an fito waje guda za a yi. Duk mai aikin haji wanda ya sa wannan ihrami za ga nan wajen je saboda tsari. Komai tsari aka tsara shi. Shi yasa baka isa wata 3 da suka wuce kace zaka je aikin haji ba, sai dai umara. Saboda akwai tsari, akwai lokaci. Yanzu bayan wata 3, bayan wata 4 yanzu ba maganar haji, sai dai ka je umara. Saboda tsari, mu al'umma ce ta tsari. Hatta shigan da zaka yi amma tsari. Namiji ya daura kwarjalle, ya yafa mayafi, ba komai a jikinsa. Saboda a karantar da kai sabon tsari na rayuwa wanda za ka yi domin kai aiki da za a karɓa. Amma yanzu zo kara zuba mu da tsari. Ko mu a burkice. A ta siyasan ma a burkice. Ba tsari. Allah ya sauwaƙe. Sannan cikin darussa masu girma a aikin haji wanda za gani zahiri ƴan uwantaka na musulunci da kuma dunkulewar mu abu guda za gan shi aikin haji. Da ɗan Uganda, da ɗan America, ɗan Burtaniya, ɗan Najeriya, ɗan Saudiya, ɗan Pakistan, ɗan ko'ina. Za ga an taru gaba ɗaya ba bambanci kawai. Kowa Allah ya nufa. Ba wani kyama. Za ga kun haɗu wajen tsawafi, kowa na tura, kowa na buga kowa, ba magana. Ba inda ake haka a duniya gaba ki ɗaya babu shi in ba musulunci ba. Ba zai ma yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Tashi za a yi baran-baran a wajen. Amma ɗan uwanka yana ture, ana ture shi yana ture, kana mai sannu yana ma sannu. Kowa aljanna yake nema. Kowa yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah ɗaya. Ga al'umma da banban, wani ja, wani fari, wani baki, wani gajere, wani dogo, wani mai kuɗi ne ba ma san mai kuɗin ne ba, wani basarake ne, wani mai mulki ne, kowa an zama guda ɗaya. Ya tabbatar da hadisin Annabi Muhammad sun san cewa mu abu ɗaya ne, al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Zaga wannan zahiri aikin haji. To me yasa idan an dawo, me yasa idan an gani, me yasa idan an ji, me yasa idan an bayyana ba za a tabbaka ba? Karancin imani da rauninsa da bin shedan da son zuciya. Cikin abubuwan da ake gani a aikin haji wanda zahiri ne ba sai ka karatu ba, yawan addu'a. Ko ina addu'a. Mataf addu'a, haka kakan mu Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suka yi addu'a alaihi salatu. Wannan wajen addu'a ne kawai.
In kawo kan Safa addu'a, tsakanin Safa da Marwa addu'a, akan Marwa addu'a, Arafa addu'a, Muzdalifa wajen jifa, in kai jifan farko ka dan matsa kai addu'a, na biyu ma ka matsa kai addu'a, na uku ne ba za ka yi ba. Duk ko ina addu'a. Allah ta'ala ce ku roƙe ni zan ansa muku. Me yasa ba ma yawan roƙon Allah ta'ala? Da wanda yake da wanda bai nan, Allah ta'ala ce ku roƙe ni ne ansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Mahajjatan mu waɗanda suke can da waɗanda za su kama hanya, Allah ta'ala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya da hajjin mabrur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa ƙasashen musulmai gabaki ɗaya zaman lafiya. A duk.